An Allah da zamu doke Tunisia kuma ba wani matsala insha Allah. Yanda muka fi World Cup mu samu damar zuwa ba. Wannan abun yana nan yana kona mana zuciya. Burin mu ga mun kawo wannan kofi. Duk wani muka sama da kara sai mun share dan Allah da confidence da ƙarfin mu zamu rage kowace ƙasa. Mu kawo wannan kofi a Najeriya, mu kai shi wajen Baba Tinubu. Duniya ta gani, mu ɗauko kofin nan mu jijjiga. Mu yi farin ciki da murna, mu yi annashuwa a matsayin mu na 'yan Najeriya magoya bayan Super Eagles. Dan Allah da Allah ba mu nasara da ƙarfin mu insha Allah.
Wa hakikani wasan Najeriya da Tunisia wasa ne da zai kayatar matuƙa da gaske. Ganin yadda su Tunisia suna da tim sosai da sosai da suka haɗa tim ɗinsu. To amma kuma ni ƙasa ta Najeriya da tim ɗina na Najeriya da za mu buga da su, ina mai tabbatarwa insha Allah za mu ba su da mamaki.
Ina sa ran za mu ci su kamar ci 3-0. Ina sa ran Victor Osimhen zai ci ƙwallaye guda biyu. Ademola Lookman zai ci ƙwallo guda ɗaya. Insha Allah.
Alhamdulillahi, wasan Tunisia da Najeriya ai mu mun gama shiryawa. Insha Allah ko muka zo ɗauka. Saboda insha Allah wannan babu wasa. Duk wanne biyo ta hanyar mu kawai kau da shi zamu ya biyo hanyar mu gobe. Kuma idan ka duba za ka ga wasan wancan lokacin da aka buga mun zo final ba mu ɗauka ba. To da wannan fushin za mu fito. Victor Osimhen ya ce zai share mana hawayenmu. Za mu farin ciki insha Allah. Ga Ademola Lookman, irinsu muna da ƙwararru kuma fitattun 'yan wasa waɗanda za mu iya kaiwa har ga nasara insha Allah. Za mu kawo wa Najeriya kofi insha Allah. Za ta yi farin ciki, mu share mata hawayenta, musamman ma idda muka kasa yin qualifying, ko kuma in ce qualifying muka samu matsala na zuwa World Cup. To insha Allah kowa zai farin ciki.